Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Asabar 4 ga watan Shawwal na shekarar 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan Afrilu na shekarar 2024. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa babu wata manufa ta siyasa kan shirin binciken tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero lokacin da ya kai masa ziyarar gaisuwar sallah a gidansa jiya Juma'a. Ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Rivers ta yi kira ga gwamnan jihar da jami'an tsaro da su yi gaggawar kuɓutar da ma'aikacinsu da aka yi garkuwa da shi a lokacin da yake dawowa daga wajen aiki. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a. Ta ce gwamnatin ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kuɓutar da shi. Babbar kotu da ke zamanta a jihar Lagos ta bayyana belin tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa CBN a kan Naira miliyan 50. Kotun ta kuma sanya waɗanda za su tsaya masa dole su kasance suna da shaidar biyan gwamnatin jihar haraji na tsawon shekara 3. Wata kotu da ke zamanta a jihar Lagos ta ɗaure Idris Okuneye, wanda aka fi sani da Bobrisky, a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin biyan tara ba. Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arziki Zagon Ƙasa EFCC ta gurfanar da shi bisa zarginsa da wulaƙanta takardun kuɗin Najeriya. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Lagos ta bayyana cewa mutane da dama ne suka rasa rayukansu a cikin sati guda a gurare daban-daban da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin wasu sada da ku Khadija Ahmad Tahir, sai editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa mene lafiya.